To yaya idan mun faɗa maka cewa dole akwai inda zaka nuna ƙiyayya ga kafirai, zaka zo ka ce hakan bai yi ba? To Allah yana son su, tambayar kenan. To wani zai ce to idan Allah baya son su, me yasa ya halicce su? Ai akwai tambaya makamanci wannan. Wai idan Allah baya son su, me yasa ya halicce su? Hatta su Kiristoci ko Yahuda suka yi wannan tambayan. Wai tunda Allah baya son su, me yasa ya halicce su? To sai ka ce Allah ne da kansa ya ce huwal ladzi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shine wanda ya halicce ku, a cikin ku akwai masu imani da Allah, a cikin ku akwai masu kafircewa Allah. Allah bai halicce ku don ku yi kafirci ba. Bai halicce ku don ku yi ba, don ku yi kafirci ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda bayinsa su yi kafirci ba. Allah shi abin da ya yarda shine ku bauta masa ba tare da kun kafirce masa ba. To dalilin kafirce masa da kuka yi ne yasa Allah ya ce a ƙi ku. Ba wai a karan kanku na Yahudawa ba, ba wai a karan kanku na Nasara ba. A sai dai a karan kanku na kafircin da kuke yi. Kenan ba ku ake ƙi ba, kafircin ku ake ƙi. Kun bayanci abin da kyau? To wannan amsa ce zuwa ga masu faɗan cewa to me yasa za a ce a ƙi su? To in haka ne, me yasa Allah ya halicce ku? Sai mu ce to Allah ya halicce ku ne ba don ku yi kafirci ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljanu ba sai dan suwa? Su bauta musu. Dukkanin ku kun yarda da annabawa da suka gabata, kowane annabi da ya zo sai ya wuce, sai mutanen da suka biyo bayansa suka ci gaba da addinin da annabi ya wuce ya bari. Har sai da Allah ya bayyana wani annabin, duk kuka yarda da su, kuka yarda da abin da annabin ya zo da shi, jaddadawa ne ga abin da wani annabi ya wuce ya bari. To dan me za ku zo ku nuna bambanci kan Annabi Muhammad? Me yasa za ku nuna bambanci kansa? Duk kun yarda da annabawan nan dukkansu da Allah ya turo su, duk kun yarda. Ij'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ce mun sanya annabawa da yawa a cikin ku. Da Allah ya tasa musu jarabawa don ya tabbatar da gaske suke yi, yadda da shi ko ba da gaske ba ne. Da ya tashi sai ya saba yadda yake zuwa da manzannin, sai ya kawo wanda bai zo a cikin zuriyarsu ba, dan a gane suna imani da manzannin ne saboda kawai a zuriyar suke fitowa ko kuma suna yi ne saboda Allah. Kun bayanci abin da kyau? Kenan bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen annabawa a cikin Larabawa jarabawa ce ga Yahudawa da Nasara. Kenan ashe imanin da suke yi da sauran annabawan suna yi ne ba saboda Allah ba, suna yi ne saboda wa'innan annabawan sun fito a cikin tsatsansu. An bayanci abin da kyau? Suna yi ne saboda annabawan sun fito a cikin tsatsansu. Kenan shi tunda Annabi Muhammad ya fito a cikin tsatsan da ba nasu ba, Balarabe ne shi. Yanzu sai suka ce ba za su yi imani da shi ba tare da sun san cewa annabi ne daga wajen san manzo Allah fiye da ku yadda ku kuka san shi ku musulmai. Sun san tarihinsa, sun san komai nashi, suna da labarin kakansa. Kakansa ne Annabi Ibrahim din. Amma ba suna ƙinsa ba ne saboda Annabi Ibrahim, suna ƙinsa ne saboda annabi wa Ismail. Shi kuma Annabi Ismaila saboda mahaifiyarsa Balarabiya ce, amma babansu ɗaya da Annabi Ishaq. Babansu ɗaya. Annabi Ishaq kuma da Yahudi ne. An fahimta? Ga Annabi Yaqub wanda shine Isra'il ɗin da ake cewa kullu ta'am kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama mi Isra'ilu ala nafsi, shine Annabi Yaqub. To sai ya zama da cewa ashe wannan abin zuwan Annabi Muhammad jarabawa ce da da yawa Yahudawa da Nasara suka faɗi. To suna jin daɗi da annabawa sun fito a cikin zuriyarsu. Suna jin daɗi da annabawa Allah ya fito da su cikin Banu Isra'ila. To sun fi so hakan ya dawwama har ƙarshe. To dukkan wayancan Allah ya ku gode masa mana, sai ƙwaya ɗaya Allah ya fitar ya ce to Balarabe ne. Sai duk suka haɗu sai suka juya masa baya. Bayan sun yi burin wannan annabin ƙarshen da Allah zai rufe annabta da shi baki ɗaya, Ya zamanto yana cikin tsatsansu ne. Sai Allah ya saba haka. Sai zama yana cikin ma Larabawa. Hakan sai ya dame su. Da haka duk wani Balarabe a yau ba yadda za a yi ba Yahudi ya so shi. In kaga ya so shi sai don wani abin duniya da yake so ya samu. Ba don kuma saboda tsatsansu da fitowar manzan Allah a cikinsu yana ba su haushi. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Allah sai ta da manzo cikinsu. Amma fa sun manta shi kuma Annabi Ibrahim ne ya faɗa cewa shi ne ya roƙa ma da kansa ya ce Allah ya tada manzo a cikin garin Makka domin ya kula da wannan guri. Kuma Allah ya karɓa wa addu'an Annabi Ibrahim. Shi yasa Annabi Muhammad zaka je yana tutiya yana cewa ni ne addu'an kakana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, shi kuma ba Nasare ba ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyyan. Shi ba Yahude ba ne kuma shi ba Nasare ba ne. Da haka dukkan su suna da'awar Annabi Ibrahim namu ne, Yahudawa sun ce namu ne, Nasarawa sun ce me nasu ne. Allah ya ce gaba ɗaya ba naku ba ne, walakin kana hanifan muslima. Shi musulmi ne, wa ma kana minal mushrikina, kuma bai kasance cikin sahun mushrikai ba. Sai ya ce to in ma kuna so ku yi da'awar Annabi Ibrahim naku ne, sai ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim. Sai ya ce me lallazina taba'uhu wa hadha annabi. Wanda suka fi dacewa da mabiya Annabi Ibrahima su ne wanda suka bi tafarkin Annabi Ibrahima din, wa hadha annabi, da wannan annabi shine Annabi Muhammad. Amma duk sun yadda? Ba su yadda ba. Sun saba wa asalin abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, Abul anbiya. Sun kafirce masa tare da sun karanta a cikin littafinsu ga matsayinsa. Allah ya raba gaddama. Yahuda ba nasu ba ne, mushrikai ba nasu ba ne, Nasara ba nasu ba ne. Shi Annabi Ibrahim musulmi ne. Kai har Allah ya ce me? Huwa samma millata abikum me Ibrahim. Shine tafarkin annabinku babanku Ibrahim. Sai ce me? Huwa sammakumul muslimina min qabl. Annabi Ibrahim shine ya sanya muku sunawa musulmai a ta tun da dama shi ya sa muku suna musulmi. Wa fi hadha li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum. Haka nan dai manzo ya zama shaida, manzo Allah ya zama shaida a cikin ku. Wa takunu shuhada ala nas. Fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum. Asali wanda ya sa mana suna musulmi Annabi Ibrahim. Ilun kafiran nan kana ganin suna jin ka ne, suna iya hankaltuwa da abin da kake faɗa? Kai ka ɗauka cewa suna gane jawabin nan, ba sa ganewa. Allah ya ce inhum illa me kal an'am. Allah ya ce kalle su ba komai ba ne su face kaman dabbobi suke. Kai Allah ya ce balhum ne adallu sabila, sun fi dabbobi bace hanya. Haka Allah ya faɗa, kuma zahirin abin da Allah ya faɗa haka muke gani a zahiri. Kafiri ya fi dabba bace hanya, dan wani abin da kafiri zai dabba ma ba zai yi ba. Ba ko ba haka ba? Sun fi dabba bacewan hanya. Yanzu duk wata albasha da ake yadawa a duniya, su ke yada shi? Har abin da hankalin ɗan adam ba zai iya ɗauka ba sai ka gan shi. Dabba. Dabba. Dabba ba za ta iya ba. Yanzu akwai dabbar da ba za ta iya saduwa da ‘yar uwarta a bainan mutane ba. Akwai ko babu? Wallahi akwai. Akwai dabbar da ba za ta iya buɗe tsiraicinta ba. Eh? Za ta iya buɗe tsiraicinta ba. Kaga dai kare ko? Kare wannan shine mafi kaskancin wa. Baya yarda ya riƙa buɗe tsiraicinta anyhow. Ba ta yarda ta riƙa buɗe. Dama daga cikin dabbobin da aka san cewa ita ce mai tsaraici, hoha ba kama akuya. Da haka shi yasa ake misali ake cewa idan har kina ganin bayyana tsaraici ado ne, to akuya ta fi ki zama mai ado. Akuya ta fi ki. Saboda ita kwata-kwata a ɗage yake ba kai abu. Amma kare fa a rufe ki.
An fahimci abin da kyau? Kaɗangare wannan ya fi wasu kafaran hankali. Domin kaɗangare in ka lura dabba ne daga cikin dabba masu kunya. Baya saduwa a gaban mutane. In ya ga mutane gudu yake yi. Da macen da namijin sai su gudu. Amma yanzu za a ga 'yar adam ne, ɗan adam ne a bainar jama'a, duniya tana kallon su, kuma ɗan adam ne. Wai an ce wannan wayewa ne, ci gaba ne. Ware ne ci gaba, ci gaba mai haƙar rijiya. To da Allah yanzu idan ka kwatanta su da dabba, ba su fi dabbobi bacewa ba? Mace ne za a ce wai za ta sadu da kare. Ta zama wa kariya. Duk ana irin wannan abubuwa. A nan Najeriya an taɓa samu wanda ta fito ta ce wai an sa mata kuɗi da yawa ta sadu da kare. A Najeriya nan. Duk wa'innan ƙazantan wallahi kafirai ne. Duk ƙazantan nan da kaga ana yin shi ko ba masu yin su sai kafirai. Shi yasa Allah ya ce sun fi dabbobi bacewa. Auren jinsin nan suwa suke yin shi? Suwa suka kirkire suke goyon bayan ta a duniya a yau? Ba kafirai ba ne? Sun akwai ƙasar da sun ba da lasisin zaka iya auren karya. Akwai wanda ya auri kada. Amma kuma babba abin mamaki, an daura auren kuma an daura bakin amarya. An daura bakin. Kafiri kenan. Wallahi ba ku gani ba? A daura bakin. Sai aka nuna mana su cewa wai gashi wani ya yi aure da kada. Amma me? Bakin kada awa. A daure. Iko Allah. Akwai wanda ta fito ta aure kanta. Kuma aka yi biki, aka tafi tara jama'a. Ta auruwa kanta. Wai ta rasa masoyi ne ko shi kenan ta yanke shawara ta aure kanta. Duk wannan wato ainihin ƙazantan ba za ka same shi a musulunci ba sai dai a kafirci. Akwai ƙasar da sun halatta mutum ya auri uwarsa ko ‘yarsa. Duk wannan is not baya daga cikin ɓangaren cewa ya saba wa doka. Amma a musulunci za a yarda da wannan? Ba za a yarda da wannan a musulunci ba. To da haka duk abin shi yasa za ga suna against da musulunci lail dula hayatihim. Dula hayatihim. A lokacin da Papa Roma shine shugaban kiristoci na duniya, ya fito ya goyi bayan wa auren jinsi. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Shine shugaban wa kiristoci na duniya, amma ya fito ya goyi bayan auren jinsi. To duk irin wa'annan kwamacalar ba za ku gansu ba sai awa, sai a kafirci. Sai a kafirci. Akwai ƙasar da sun ba da daman yaro idan iyayen shi sun mishi ba daidai bai kai su gara, kuma a hukunta su. A wannan ko ba za ka same shi a musulunci ba, don musulunci doka gare ta game da dole ka bi iyayenka. Amma can yana daga cikin child abuse iyaye su hukunta yaronsu. Da haka yaron yana da yanci ya rayu kamar yadda kowa. Da haka in ma kuka matsa mashi, gwamnati za ta iya zuwa ta ƙwace yaron a hannunku, ta kai shi inda zai rayuwar shi yadda yake so. Akwai ɗan da ya kashe iyayensa, bindiga ya ɗauka dai harbe su, yaro ne ƙarami. Amma duk wannan ba za ka gan shi a musulunci ba. Za ka gan shi a musulunci ba. Yau idan kana neman tarin mazinata, a ina za ka fi samun wannan? Sai cikin kafirai. Tarin mashayan giya sai cikinsu. Yau idan da gwamnatin Najeriya za ta fito ta yi dokan cewa shan giya haramun ne, suwa za su fara fitowa su ce ba su yarda ba? Eh, musulmai ko kafirai? Amma tambaye su addinin su ya halatta? Aka ga ba addini ma suke yi ba. Yau da gwamnatin ƙasar za ta fito ta ce ta har nan fa, menene sunan shi? Ministan Abuja wanda ya wuce, ko ma ministan Abuja, Muhammad Bello ne ya ɗau haramar rufe club club na Abuja. Ba haka yi ba? Ya fara yaƙansu da gidajen karuwai. Su a saka fito suke nuna cewa wai yana so Islamanize na Abuja. Su ne. Amma tambaye su, karuwanci ya halatta addinin su? Shan giya ya halatta addinin su? To me yasa suke against din wannan abin da shi ministan Abuja wannan lokaci?
Me yasa suke against nasa? Me yasa hana karuwanci da shan giya ya zama Islamization ne na Najeriya ko na Abuja? Kaga kenan in hum kal in shi ne ke cewa am tahsaba annahu anna aktharuhum yasma'una aw yaqilu? Kai kana tunanin hankali gare su? Allah ya ce in hum kal an'am. Allah ya ce kaman dabbobi suke, balhum adall, sun fi dabbobi bacewa. Allah sai kafirci.